Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanadin Gata. Babi na 12. Shi kuma Jiniyo da yake shagwaɓaɓɓe ne, sai wani washi-washi yake ta yi tare da sake ƙanƙama Kulwa a jikinsa. Hawaye Kulwa take zubarwa sosai saboda ganin irin wahalar da Jiniyo yake sha. Idonta ta rintse lokacin da ta ga nurse ɗin ta fara zaro kwalbar. Da ƙyar kwalbar nan ta fita, aka yi treating ɗin wurin. A nan ma Jiniyo babu irin rakin da bai nuna ba. Domin lokacin da ya ji za a saka masa hydrating, wata ƙwaƙuma ya kai wa Kulwa, tare da danna kansa cikin ƙirjinsa. Rungume shi ta fara sunsunar sumar kansa, wadda in banda ƙamshi babu abin da take yi. Lokaci ƙanƙani bacci ya ɗauke Jiniyo. Sallama nurse ɗin ta yi wa Kulwa tana tsokanar ta, "Mijinki ya fiye raki da lalaci. Gashi ke ma kina da saurin kuka. Menene wannan a wurin maza? Don an sa allura a jikinsa shine zai yi kamar zai yi kuka. Ina jin ma ya yi kukan, ni ce ban gani ba." "Wallahi bai yi kuka ba," Kulwa ta faɗa da sauri. Dariya nurse ɗin ta yi, "Jiniyo ragon maza." "Ba rago ba ne shi wallahi." Fita nurse ɗin ta yi, "Ke dai kawai kin kare mijinki. Amma na san Jiniyo har kuka ya yi wa kwalbar nan." Tana fita Kulwa ta kalli Jiniyo wanda ke kwance a jikinta, sai ƙamshinsa take shaƙa. Sumar kansa ta fara shafawa saboda ta san bacci yake, tare da shafa lips ɗinsa a hankali, waɗanda suka kasance jajir. Ƙanƙame shi ita ma tai tana mai jin tausayinsa har cikin ranta. "Allah sarki mijina, Allah ya baka lafiya," ta faɗa a cikin zuciyarta. A can gida kuwa Mom hankalinta ya kasa kwanciya, dole sai da ta sa direba ya kawo ta gidan Jiniyo. Wannan shine karo na farko da ta zo gidan Kulwa. Tana shiga falo babu kowa. Wayar Jiniyo ta kira. Ƙarar wayar Mom ɗin ne ta tada shi. Ɗauka ya, "Hello Mom." "Jiniyo, kana ina?" "Mom, ina ɗakin Jidda." "Ok, to ka fito na ganka." "Mom, shigo mana." "To bari na shigo." Ai Kulwa na jin cewa Mom za ta shigo ta tura hannunsa daga ƙirjinta. Sake mayarwa ya ta ture ya mayar, ta sake turewa ya sake mayarwa. Ƙyale shi ta yi jin Mom za ta shigo, amma ta rufe idon ta ruf kamar mai bacci. Shigowa Mom ta yi ta gan shi kwance jikin Kulwa, da yake wayayyar mace ce sai ta ji daɗin ganinsa a haka. Saboda wannan ya nuna mata cewar Kulwa tana kulawa da Jiniyo sosai. "Sannu Jiniyo, wai ya aka yi haka ta faru?" "Mom, wallahi kwalbar turare na ijiye a kan mirror, ashe bata zauna ba shine ta faɗo ta fashe. Bayan na kwashe, ashe kuma na bar wata a baya na ban gani ba, ina juyowa na taka ta shine ta shige cikin ƙafata." Kafar tasa Momi ta je ta duba. "Sannu Jiniyo, bari na koma gida, ka gaishe da Hauwan za ta ji Mom. Kin ganta nan bacci take." Ya faɗa yana kallon Mom duk kuwa da cewar ya san idon ta biyu. Tana jin sa, kawai kunyar Mom take ji don ta gansu a haka. "To shikenan Jiniyo, Allah ya kiyaye gaba." "Amin Mom. Dad bai dawo ba ko?" "An jima shi ma zai dawo." "To ni ma zan zo gidan anjiman ƙila." "To sai ka zo, ni na tafi. Sai an jima Mom," ya faɗa yana dariya. "Yauwa Jiniyo," Mom ta faɗa tare da ficewa daga cikin ɗakin. Mom na fita Kulwa ta buɗe idonta, "Amma wallahi Jiniyo baka jin kunyar Mom. Me abin jin kunya don na rungume ki a gabanta? Ai ba iya shi kaɗai kai ba, to me da me nayi? Ka ɗauke hannunka please, tashi ma zan yi na je sallah," ya faɗa a hankali. Tashi ya dinga ɗingiza ƙafar sai ya fita. Tashi ta yi ta shiga toilet har ta yi alwala ta koma. Kai, ba alwala ce ta dace da ni ba, wanka ne ya dace. Dan Jiniyo ya sa na zubar da wani abu. Wanka dai ta fito ta yi sallah, tana idarwa ta shiga kicin, lokacin kukunsa har ya gama shirya tebul. Tana cikin zuba abincin Jiniyo ya shigo. A falo ya zauna ya kwanta kan doguwar kujera. Kusa da shi ta je ta zauna a gefensa. "Jiniyo, tashi ka ci abinci. Me kake son ci?" "Wannan menene?" "Kuskus ne da miya." "To ba ni kaɗan na ci." Zaune ya tashi. Tunowa da ta yi lokacin da suka je gidansu a baki ta ga Mom tana bashi yasa ita ma ta fara bashi a baki. Yau babu laifi ya ɗan ci abincin da yawa. Ita ma da kanta ta yi mamakin haka. Ɗebowa a cokali ta yi ta miƙa masa. Kawar da kansa ya yi, "Ka ƙoshi?" "Ni na ƙoshi, yanzu koko kawai nake son sha."
To yanzu a ina zan samo maka kokon, Jiniyo? In faɗa miki a inda za ki samo? Eh, ta faɗa tana kallon sa. Saboda ita bata gane abin da yake nufi da koko ba. Ki ɗauko min madara guda ɗaya ki faso min ita. Tashi ta ta ɗauki plate ɗin ta fita, kicin ta je ta ijiye, sannan ta ɗauko masa madara guda ɗaya kamar yadda ya ce. A inda ta tafi ta bar shi, a nan ta dawo ta same shi. Ta miƙa masa. Karɓar gwangwanin madarar yayi ya ɗaga ta ya shanye nan take. Hannun Kulwa ya kamo tare da jan ta cikin jikinsa, "Za ki bani kokon na sha? Ai baka faɗa min a ina zan samo maka ba." "Yanzu ai zan faɗa miki inda za a samu." Bakinta ya tsotsa ya fara shafar wuyanta zuwa bayanta.
Kafin wani lokaci har ya fitar da ita daga hayyacinta. Rigar jikinta ya zare ya fara shafar ta ta kowanne sashi. Bakinta ya cafka ya fara tsotsar shi da gaske, kowanne ɓangare na jikinta sai da bakinsa ya taɓa. Duk wani abin da ya san idan ya yi mata za ta rikice babu wanda bai yi mata ba. Numfashi kawai suke fitarwa daga shi har ita. Ƙoƙarin fara harka ya soma, amma kuma sai ya ji ya kasa. Domin abin shi ya dawo tamkar lagwani. Yayyayye ya iya bakin ƙoƙarinsa amma ya kasa. Gashi ya shiga yanayi iya yanayi. Ita kanta Kulwar yanzu a buƙace take da shi. Saboda ya gama caza ta kuma ta cazo. A jikinsa ya riƙurƙume ta yana mayar da numfashi, to wannan menene? Me yasa ya kasa shigar Kulwa? Ko dai da matsala ne? Ita dai Kulwa wannan abin ya fi komai ɗaure mata kai. To Jiniyo bai san yadda zai yi ba ne ko kuma dai fasawa yayi? Shiru tai ta kwanta laƙwas a jikinsa, suna nan kwance a cikin doguwar kujerar falon. Suka ji alamun buɗe ƙofa. "Waye?" Jiniyo ya faɗa da ƙarfi. "Mai gadi ne, oga ka yi baƙo, abokinka ya zo. Ka ce mishi ya tafi, an jima mu haɗu a gidan mom." "Okay sir." Jan ƙofar yayi ya koma, ita dai Kulwa ta shiga damuwa sosai. Sai dai damuwarta ko rabin rabin wacce Jiniyo ya shiga bata kai ba. Zanin ta ya rufa mata ya tashi ya saka jeans ɗinsa ya ɗauke ta ya kai ta ɗakin ta ya ɗora ta akan gado. Toilet ɗinta ya shiga ya yi wanka ya fito, ya je ɗakinsa ya sake kaya ya fito. Ya fita daga gidan ya nufi gidan mom, dukkansa a ɗaure yake, yana son sanin me wannan abin ke nufi. Me yasa ya kasa shiga jikin Jidda, ko dai ba ta da lafiya ne? Domin shi ya fi ɗora rashin lafiyar a kanta, ya manta shi ko addu'a ba yi yake ba idan zai yi barci. Babu ruwan shi da addu'a, idan ya tashi babu ruwan shi da addu'a. Idan zai yi wani abu ko bismillah baya yi. Alhalin ita addu'a ibada ce, in ji annabinmu a cikin wani hadisi. Annabi ya ce, lallai ita addu'a ibada ce. A wani hadisin kuma ya ce addu'a takobin mumini ce. Sannan babu abin da ya kai addu'a tasiri, domin ƙarfin addu'a yana iya kawo sassauci akan mummunar ƙaddarar da za ta afkawa mutum. Don haka ya kamata mu yi riƙo da addu'a, domin annabawa da sahabbai ba su riƙe komai ba face addu'a. Kuma da ita suka yi galaba, mu duba kissar Annabi Musa da Fir'auna. A ƙarfin addu'ar da Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna suka yi wa Fir'auna ne ya sa ya halaka. Kuma Allah ya amsa musu. Sannan annabawa da yawa sun riƙe addu'a kuma Allah ya amsa musu, domin shi ne ya ce a roƙe shi, shi kuma zai amsa mana. Dan Allah ka amsa mana. Gidan mom ya je, a can ya haɗu da Bobo yana jiransa. "To kai haka ake yi, sai ka je min gida ko waya ba ka yi min ba? So nawa zan yi maka wayar, ɗan rainin hankali? Na ga na kira ka ya fi sau 10 ba ka yi picking ba." "Sorry, bana kusa da wayar ne."
Ko falon mom ba su shiga ba, suka zaga filin ƙwallon Jiniyo. Sai dai shi Jiniyo yau babu damar buga ƙwallon sakamakon ciwon da ke ƙafarsa. Bacci Kulwa ke yi kamar mai saboda sabon shiga ce a tsarin. Sai da yamma ta yi lis sannan ta tashi ta yi wanka ta yi sallah. O ni Kulwa, yau wanka biyu ne, wankan sallah ta lallai mata akwai rauni. Falo ta fita duk amma a cikin damuwa take na abin da ya faru ɗazu tsakaninta da Jiniyo. Abinci ta ɗan zuba ta ci ta sha lemu ta sake kwanciya. Har magarib ta yi tana kwance, sai da lokacin sallah ya sannan ta tashi ta yi sallah. Tana idarwa ta shiga ɗakinta ta fara haɗe-haɗen kayan matanta ta sha. Wanka ta shiga ta sake yi ta fito ta zura rigarta. Bayan ta jiƙe jikinta da turare. Bata jima da kwanciya ba Jiniyo ya dawo gidan. Ɗakin sa ya wuce ya je wanka ya shiryo cikin kayan baccinsa ya taho ɗakin Kulwa. Wuta ya kashe ya murzaki a jikin ƙofar ɗakin ya hau kan gadon nata. Jikinsa ya ɗauke ta ya sa ta ya fara yamutsa ta kamar yadda ya yi mata ɗazu. Sai dai yanzu ma babu maraba da ɗazun domin bai iya aikata komai ba. Cikin narkakkiyar murya ya ce, "Jidda, me ke faruwa ne?" "Wallahi ni ma ban sani ba," ta faɗa cikin daskararriyar muryarta. Rungume ta a jikinsa ya fara lasar albarkatun ƙirjinta. Wasa ya fara da dukiyar fulananta har ya ji ya ɗan samu dama-dama. Sannan ya ƙyale ta, kowannensu zuciyarsa cike da damuwa fal. Haka suka yi baccin wannan ranar. Kullum abin da ke faruwa kenan, za su yi duk wasannin da suke so, amma da zarar Jiniyo ya yi ƙoƙarin sakawa sai ya kasa. Saboda ji yake ta zama kamar lagwani abin tashi. Duk cikinsu babu wanda bai shiga damuwa ba.
Haka zaman nasu ya ta tafiya ba tare da sun sanar da kowa ba, sai dai ita Kulwa tun da hakan ta faru take jin kunyar Jiniyo, ido wannan ba ta iya haɗawa da shi. A cikin wannan yanayin ne ya shirya domin komawa Ghana.
Inda zai je ya yi final exam ɗin shi. Wannan semester ita ce semester ɗin shi ta ƙarshe, daga ita ya kammala digiri ɗin shi. Kayansa ya zauna ya shirya a cikin jakar shi. Yana gama ya nufi ɗakin Kulwa wacce ke kwance tamkar marar lafiya. Saboda jimamin tafiyar Jiniyo da take yi. Tana jajanta wa kanta yadda za ta zauna cikin gidan ita kaɗai idan Jiniyo ya koma Ghana. Kuma ba komai ne ya fi ɗaga mata hankali ba illa sanyin da yanzu ya ƙaru ya ninka na da. Saboda yanzu ko rana ba ta fitowa, gaba ɗaya garin lulluɓe yake da hazo. Ga sanyi kamar ƙanƙara ake zubarwa a garin. Shiga ɗakin Jidda yayi, ya same ta idonta ya yi ja da alama kuka ta yi. Rungume ta yi, "Jidda, ba fa wani jimawa zan yi ba, sati 3 kawai zan yi kacal. Da zarar na gama exam dawowa gida zan yi, kuma daga nan ba zan sake komawa na daɗe ba." Hawayen da take ƙoƙarin ɓoyewa ne suka gangaro kan kumatunta. "A'a Jidda, meye na kuka? Yi shiru kin ji." Shi ma duk magana a ƙarfin hali yake yin ta, saboda hankalinsa a jagule yake. "Ɗauko hijab ɗinki mu tafi gidan mom, sai ki zauna a can, da daddare sai direba ya dawo da ke." Hijab ɗinta ta ɗauka suka fita. Jakarsa ya je ya ɗauko ya rufe ɗakin, sai ya zo ɗakin ta ya ijiye key ɗin cikin durowar gadonta. Fita suka yi tare har inda motarsa take, daga nan gidan mom suka yi wa tsinke. A can dan ma lallashinta yake ta yi, kan ta saki ranta kar ta sa damuwa a cikin zuciyarta. "Please Jidda, kar ki damu fa, ki daina damuwar nan. Tafiya ai ba mutuwa ba ce." Jiniyo, kenan tunda baka son na damu na daina. Dan Allah ki saki ranki, nan da 3 weeks zaki ganni na dawo. Allah ya kai mu. Daidai lokacin Bobo ya shigo falon, "Ya baba, zo mu tafi na kai ka airport ɗin, kaga time ya ja." Tashi Jiniyo ya, "Okay, bari na kira mom." Ɗakin mom ya nufa, jim kaɗan suka fito tare. Daidai lokacin shi ma dad ya shigo. "Junior, tafiyar ce?" "E, dad." Sakin mom yayi ya je ya runguma dad ɗinsa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.